Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa a wannan tasha ta Salim MGTV. Ka daure ka danna subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa. Hakan kan ƙara mana ƙwarin gwiwa yadda za mu dinga kawo ma shirye-shirye da abubuwa masu matuƙar amfani. Insha Allah yau za mu yi bayani akan yadda za ka gano wanda yake bibiyar dukkanin wata waya da kake yi da wani, wato call forward. Insha Allah yau za muku bayanin yadda za ka gano wanda yake bibiyar ka. Abu na farko, idan kana so ka gano wanda yake ya sa ma call forward, dukkanin wata waya ko text da aka yi ma, sai ya je shi, sai ya gani. Da farko za mu fara da lamba 1. Da farko in kana so ka gano lambar wanda ya yi ma call forward, sai ka danna wa'annan lambobi *#21#. To insha Allah a ƙasa za ka ga lambarsa a ƙasa. Za ka ga an rubuto ma lambarsa a ƙasa, sai ka ɗauka, za in ka duba za ga lambar wane ne. In dai ka sa wannan lambobin, insha Allah za su nuna ma, kuma babu mai yi ma za ka sama babu. Abu na biyu kuma, insha Allah za mu ku bayanin yadda za ka cire idan ka gano an sa ma, yadda za ka yaya za ka yi ka cire shi idan ka gano ka tabbatar da cewa an yi ma. To sai ka danna hash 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 guda biyu, sai 21, sai hash. To insha Allah shi ma zai fita. Wannan lambobin sai aka tabbatar da an sa ma su za ka sa dan ka cire. Idan kuma kai kana so ne ka sa wa mutum ko wani naka, bari mu je ga lamba 3. Lamba 3, idan kana so ka sa wa mutum call forward, za ka danna star star guda biyu, sai 21, sai star, sai ka sa lambar ka, sai ka sa star, sai ka sa 11, sai hash. Wannan sai ka ɗau wayar wanda kake so ka sawa, sannan za ka yi gurin da za ka sa wannan lambar, lambar ka za ka sa a wajen. To insha Allah in dai ya za ka ɗan yi ma wani alamar a ɗan saman screen ɗin wayar ka, za ga cewar an sama yayi. Insha Allah dukkanin wani kiraye-kiraye da kai da zai yi zo za su shigo maka ma insha Allah. Na bar ku lafiya.